Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci inda za mu fara sabon littafi mai taken Yare na Addini Na a cikin wannan shiri na Daga Marubutanmu na sunana Rabi'at Kabarinka, wadda zan gabatar maku da shirin na Daga Marubutanmu. Kuma kamar da na shaida maku, littafin Yare na Addini Na ne za mu fara, wanda Jamila Umar Tanko ta wallafa. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin littafin. Garin Doko gari ne mai yalwar jama'a masu sana'u daban-daban, wasu manoma, wasu 'yan kasuwa. Suna yawan zuwa cin kasuwanni a garuruwa daban-daban. 'Yan garin yaren Hausa suke yi, saboda haka Hausawa ne yawancinsu. Sai wasu kaɗan Fulani a garin. Garin yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Garki da ke jihar Jigawa. Yau daren 14, don haka garin ya gauraye da hasken farin wata, ko ƙwandalarka ce ta faɗi a ƙasa za ka iya ganinta, saboda tsananin hasken farin wata. Matasan samari da 'yan mata waɗanda shekarunsu ba su wuce 10 zuwa 15 ba su ne ke shawagi suna tsalle-tsalle suna wasanni kala da kala. Da alama dai suna jin daɗin yanayin garin a yau. Ga hasken wata tar, ga wata iska mai sanyi tana kaɗawa. Suhaib, saurayin da babu mai iliminsa, kyau, nutsuwa, hankali da tsantsar iya kwalliya da kuma gayu. Yana fitowa daga gidan kakarsa sai ya tsinci kansa da samun wani ɗan dakali a ƙofar gidan ya zauna yana kallon yaran da suke wasanni. Yana murmushi shi kaɗai, yana kuma tuna baya lokacin da suke kamar haka, su ma sun yi duk irin waɗannan. 'Yan maza suna wasan langa, wasu na wasan 'yar ɓuya, 'yan mata kuma gaɗa suke yi. Wata zabiyar yarinya mai zazzaƙan murya ta ware murya ta fara rero waƙen gaɗa tana cewa, uwar miji ta zagan na durƙusa ina ta neman gafara, uban miji ya zage ni na durƙusa ina ta neman gafara. Da kishiya ta zage ni na lullisa ta na jujjuya ta na kai ta ofishin 'yan sanda suka lullisa ta suka juya ta suka kai ta lahira sai ga ta a duniya. Su kuma sauran 'yan matan suna anshi da iyaraye nanaye ayye yaraye iye nanaye 'yan mata. Dariya ta kubuce wa Sahab, ya faɗi a bayyane ya ce, kai mata, ka ita dai mace ba ta son kishiya. Sai kuma ga dandazon mata 'yan kai amarya sun zo wucewa, za a kai amarya gidan mijinta. Wata ɗauke da kwalayen alkaki da nakiya na gara, wata kuma guda ɗaya daga cikinsu ta goyo amarya a baya, sai rera waƙa ƙawayen amarya suke yi. Sahab ya bi su da kallo har suka wuce. Gefensa kuma wata ƙanwarsa ce mai suna 'yar Hajja tana zaune da fitila a gabanta tana sayar da ƙwai, gyaɗa da kuma goro. Yara sun zagaye ta suna sayan ƙwai ana 'yar fashi. Duk wanda aka fasa nasa an cinye shi, sai ya ba wanda ya fasa ƙwan ya cinye. 'Yar Hajja ta ware murya ta raɗa tallar gyaɗa da ƙarfi ta ce ta soyu da man ɗaran gaɗau, ta yi arewa da filin dakata amaro. Sai ta sake riruwa ta ce, goro goriye goro daushe goro ɗan Kano ɗan Kaduna wanda bai ci ba ya ci sabo. Cikin tsokana Sahab ya ce da ita, ke zabiya rufe min baki kar sauro ya faɗa miki ciki. Yar Hajja uwar son kuɗi, bayan tallar koko da kike da safe, ki ta ɗan wake da rana, da daddare ma sai kin sayar da goro da ƙwai ga gyaɗa amaro. Bari in zo in ci ala koro. Ya taso ya zo gaban farantin 'yar Hajja ya tsaya. 'Yar Hajja ta ce, a'a gaskiya bani bayar da Allah koro sai dai ka siya. Wallahi baban gida ka cika son kuɗi, duk kuɗin da kake jidowa idan ka je Kano, amma ka ce ba za ka saya ba sai dai ala koro. Kai ko tausayi na ma baka ji. Sihab ya kyalkace da dariya ya ce, ka ji ta wai kuɗin da nake jidowa a Kano kamar wani ɓarawo. Kuɗin ma jido su ake yi a Kano? Aikin fi ni son kuɗi. Lashe moni sunan ki fa. Ya kai hannu zai ɗauki kwai ɗaya, sai 'yar Hajja ta janye farantin ta ce, wannan kwan nawa ne na ƙashin kaina, amma gyaɗa da goro na Hajja ne. Kakata kuma kakakaci, babu abin da za ta ce maka ka ɗauka. Ya ce, ni ai ba tsoho ba ne ba, bana cin goro, bana cin gyaɗa, kuma tun da ni ba mayunwaci ba ne, ƙwai ni nake son in ci. 'Yar Hajja ta ɗauko ƙwai ɗaya ta miƙa masa, ya karɓa ya miƙa wani yaro a kusa da shi. Sai ya fusgo ƙwan ga baki ɗaya farantin, ya ce da yaran da suke wajen, ku shirya yanzu zan raba muku ƙwai, ku Ci kyauta sai ku yi mata waƙar yayi kwantai. 'Yar Hajji ta fashe da kuka, ta tashi da gudu za ta shiga gida ta je ta faɗa wa kakarta cewar ga Suhaib nan zai rabar mata da kwanta. Suhaib ya kwala mata kira ya ce ta zo ta karɓi kuɗin kwanta, zai siye ya bata kuɗinta ne. Ta dawo ta sha kunu ta riƙe ƙugu, ya zaro 'yan ɗari ɗari guda biyu sabbi fil ya miƙa mata ya ce kuɗin ƙwan nawa ne? Na san bai fi 200 ba, ga 300 nan ki riƙe. Uwar son kuɗi kawai. Ta ƙyalƙace da dariya ta rafsa buɗa tana murna na ya saye mata ƙwan duka har ma ya ƙara mata kuɗi. Suhaib ya dinga raba wa 'yan mata da yaran da ke zazzaune a zagaye da fitilar 'yar Hajja. Kowace ya miƙa sai farin ciki ya rufe ta, ɗaya bayan ɗaya ke bin su. Daga ƙarshe sai ya hango wata budurwar yarinya a can gefe a zaune, jajakar kayanta a gabanta. Ya ce waccan kuma wace ce ta tafi gefe ta zauna ita kaɗai? 'Yar Hajji ta ce mu ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta a garin nan ba. Tun ɗazu ta zo ta zauna tana ta kallon mu, kuma mun yi mata magana ta yi shiru. Sahabi ya ƙarasa gare ta ya miƙa mata sauran ƙwan da ke hannunsa guda biyu. Ta sa hannu ta karɓa. 'Yar Hajja ta ɗauko fitila da sauri ta zo tana haska wannan baiwar Allah. Sai ta ja mayafinta ta rufe fuskarta. Sahabi ya yi wa 'yar Hajja tsawa ya ce ta daina haska ta sannan ta tafi da fitilar ta bar wajen. Sahabi ya durƙusa a gabanta ya ce ‘yan mata yaya sunanki? Ta yi shiru bata amsa ba. Ya sake cewa ba mu san ki a garin nan ba haka. Baki kama kuma da 'yan garin nan ba. Shin daga wani gari kika zo? Ta yi shiru dai babu amsa. Yana shirin jeho mata tambaya ta uku sai ji ta rushe da kuka mai tsanani. Saboda haka sai ji hankalinsa ya tashi. Ya hau lallashi yana cewa ki daina kuka, Allah ya baki haƙuri na daina tambayar ki. Can da kukan ya tsagaita sai ta ɗago da wasu daradaran idanuwanta farare sal ta dube shi. Cikin wata sanyayyen murya ta ce ina so in sha ruwa ko za ka taimaka min da ruwa? Ya ce zan taimake ki da ruwan sha 'yar uwata. Ya kallon ta yana mata murmushi sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ƙwala wa 'yar Hajja kira ya ce ta je cikin gida ta ɗauko kwanon shan ruwan Hajja kakarsu sabo ta kawo mai sanyi na tulu. 'Yar Hajja ta tashi ta nufi gida don ɗauko ruwan sha. Sabi ya sake duban yarinyar ya ce idan na taimake ki da ruwan sha za ki taimake sunanki da kuma inda kika fito? Ta kaɗa kai tana jujjuya ƙwan biyu da ke hannunta. Ya nisa ya ce kawo ƙwayayen in ɓare miki. Ta miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba. Kafin ya gama ɓarewa 'yar Hajja ta kawo ruwa a cikin kwanon sha mai sanyi kuwa tamkar daga firij. Ya karɓa ya miƙa mata. Lalle ta kwaso ƙishirwa kusan kwanon shan duka ta shanye. Daga ciki. Ya miƙa mata ƙwan sai ya ga ta karɓa tana sha. Ƙishirwar da ta kwaso da alama a tare da ita. Sa'ad ya ce gashi kuwa ƙwan ya ƙare. Da na siyo miki wani sai dai gyaɗa da goro. Ta ce ya isa na gode. Har yanzu dai a durƙushe yake a gabanta. Ya nisa ya ce ina jiran in ji amsar ta. Sai na rai na rai da ido ta ce suna na Fatima ana ce man Iman. Daga tashar 'yan kaba na hau motar Gumel. Kuɗin mota ta bai cika ba shine masu motar suka sauke suka ce a nan kuɗi na ya ƙare. Ya ce ke kuma Gumel kike so ki je? Suka sauke ki a nan? Yanzu idan aka baki kuɗin motar zuwa Gumel shi kenan matsalar ki? Iman ta rushe da kuka ta ce Gumel ɗin ma idan na je ban san inda zani ba, ban san kowa ba. Suhaib ya gyara tsugunnin sai ya ce Iman ban gane ba, baki san inda zaki ba kenan? Fara rushewa da kuka mai tsanani tana cewa ban san inda zani ba, ban san kowa ba a duniyar nan. Ya buɗe baki yana mamaki can ya ce Iman yi shiru ki daina kuka ina tambayar ki. Ina iyayenki? Ni a Makka aka haife ni, mahaifiyata ta rasu kwanan nan. Babana kuwa tun ana goyo na ya rasu. A Makka muke zaune, su ne kaɗai suka rage min ban san danginsu ba. Shi ne askarawa masu kame a Makka suka kawo ni. Suhaib ya girgiza kai cike da tausayi ya ce oh my God, kai. Ki yi shiru Iman da yadda Allah zan taimake ki. To amma abin ya ɗaure min kai. Shi ne kuma daga jin Hausarki dai kun daɗe a Makka. Ba shi yasa suka maido ki ko? Iman tana sharɓa hawaye ta ce wahala da wulaƙanci nake sha tun da iyayena su dai ba su bar min wata dukiya ba. Aikin gidan Larabawa suke yi kuma daman ba mu da takardar zama. Ina yawo askarawa suka kama ni suka kawo mu a nan ƙasar. Ban san kowa ba a Najeriya. Kukan ya sake kece mata ya girgiza kai yayin da tausayinta ya sanya shi ƙwalla.
Ya nisa ya ce, iyayenki 'yan asalin wane gari ne? Iman cikin shashshekar kuka ta ce sun ce su Fulanin Sokoto ne. Suhab ya ce Allah sarki, 'yan Sokoto kuwa suna da kirki. Zo in kai ki cikin gida wajen kakata in shaida mata. Ya riƙe mata jakar hannunta ta kaya, tana biye da shi suka nufi cikin gidan. 'Yar Hajja da ƙawayenta suka bi su Sahab da kallo suna 'yan gulmace-gulmacensu. 'Yar Hajji ta ce da ƙawayenta, baban gida zai kai mana wannan baƙuwar gida, kar fa ma a ce aljana ce ko mayya ta cinye mu cikin dare. Ƙawayenta suka ce wallahi dan lokacin da kika haska ta da fitila mun ganta kyakkyawa ce kamar aljana dan kyau. 'Yar Hajji ta ce dallawa ya ce muku aljannu kyawawa ne, an ce har ƙaho gare su da kofato a ƙafarsu. Sahab shi kuwa yana shiga suka iske Hajji kakarsa a tsakar gida. Ya sallama ya shiga, 'yar tsohuwa ta amsa. Ta ce wa nake ji kamar baban gida, dawowa kai, tsokanar da kai min ɗazu bata ishe ka ba.